Ta ayyana gobe Laraba a matsayin hutu domin bikin ranar ma'aikata. Majalisar Wakilai ta umarci hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa ta dakatar da aiwatar sabon ƙarin kuɗin wuta da ta yi. Kotu za ta ci gaba da sauraron ƙarar da ke neman dakatar da Ganduje daga jam'iyyar APC a ranar 27 ga watan Mayun bana. Daga ƙetare, Birtaniya za ta tura 'yanci rani kimanin 6,000 zuwa ƙasar Rwanda a bana. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a labaran ƙasa da na ƙetare. Yau muna Talata 21 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 30 ga watan Afrilun 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta ayyana gobe Laraba a matsayin ranar hutu domin bikin ranar ma'aikata. Ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da babbar sakatariyar ma'aikatar Aishatu Indaya ko ta fitar. Sanarwar ta jaddada ƙoƙarin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu na inganta fasahar kere-kere da ayyukan da suka shafi kwadago a ƙasar nan. Bugu da ƙari, sanarwar ta ce gwamnatin tarayya na ci gaba da zage dantse domin inganta ɗaukacin rayuwar 'yan ƙasa. Bayan shafe makonni 6 suna hutu, majalisar dattawa ta dawo zamanta da zazzafar muhawara da ta ɓarke tsakanin wasu manyan 'yan majalisar akan wurin zama. Jim kaɗan bayan sanarwar da aka saba yi daga bakin shugaban majalisar Godswill Akpabio, sanatoci guda uku, Danjuma Goje da kuma Sahabi Ya'u, su nuna rashin jin daɗin su akan yadda aka ba su kujeru a bayan majalisar, inda suka yi korafin haka ga shugaban masu rinjaye Sanata Opeyemi Bamidele. A cewar dokar majalisar, sanatoci suna zama ne a jere a daidai da matsayinsu a nan kuma, amma kuma wannan yanayin zaman na wasu 'yan majalisar ya ci karo da hakan. Amma kuma shugaban majalisar ya kashe wutar rikicin bayan an samu sare yawu tsakanin Bamidele, Ya'u da kuma Goje, inda aka ɗage zaman majalisar. A yau ne majalisar wakilai ta amince da gayyatar ƙaramin ministan man fetur na ƙasar nan Heineken Lokpobiri da kuma takwaransa na ɓangaren samar da albarkatun gas Ekperikpe Ekpo domin jin ta bakin su kan matsalar ƙarancin mai da ake fuskanta yanzu haka a ƙasar nan. Kazalika, majalisar ta yi sammacin shugaban kamfanin mai na ƙasa Mele Kyari kan wannan matsalar da ake fama da ita a halin yanzu. Ɗaukar matakin ya biyo bayan gabatar da wani ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa Umar Ajilo ya gabatar, ya nuna damuwa kan matsalar dogayen layukan ababen hawa da ake fuskanta a faɗin gidajen man ƙasar nan. Majalisar na sa ran ministocin tare da shugaban kamfanin mai na ƙasa za su yi bayanin gaskiyar abin da ya sabbaba ƙarancin man da kuma irin matakan da aka ɗauka domin kawo ƙarshen matsalar. Sai dai kuma ba a saka rana ko lokacin da za su gurfana gaban majalisar wakilan ba. A nan kuma, majalisar wakilai ta umarci hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa ta dakatar da sabon ƙarin kuɗin wutar lantarki da ta yi. Majalisar ta amince da ɗaukar wannan matakin ne a yayin zamanta na yau. Majalisar ta ba da umarnin ne bayan wani ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa Kama Nkem Kama ya gabatar. Dan za a iya tunawa, hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa ta yi wa mutanen da ke kan layin A da B ƙarin kuɗin wutar lantarki da kaso 230 cikin 100, wanda ya kama zuwa naira 225 kan kowane kilowat ɗaya na wuta, saɓanin naira 68 da ake biya a baya, kasancewar suna samun wutar lantarki ta tsawon sa'o'i 20 ko kuma sama da hakan. Har yanzu dai muna majalisar wakilan, inda kakakin majalisar Tajuddin Abbas ya kira da a samar da asusu na musamman akan kare makarantun ƙasar nan a wata hanya ta magance yawaita hare-haren da ake kaiwa makarantu. Kakakin ya bayyana hakan ne a yau yayin jawabinsa ga mambobin majalisar bayan dawowarsu daga hutun makonni 6. Abbas ya kuma yi kira da a samar da runduna ta musamman da za ta magance matsalolin haƙar ma'adanai ta haramtacciyar hanya, wanda ya ce yana janyo matsala sosai ga tattalin arzikin ƙasa da ma tsaro. Ya kuma tabbatar da cewar majalisar za ta ci gaba da goyon bayan dukkanin ƙoƙarin da ake yi wajen kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya. A ɓangaren tsaro, rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta bayyana cewar tuni shirye-shirye sun yi nisa domin dawo da Nadim Anjarwalla, manajan shiya na bankin Binance da ke Afirka, zuwa Najeriya domin yanke masa hukunci. Mataimakin shugaban rundunar a nan Afirka, Garba Umar, shine ya bayyana hakan yayin wata tattaunawa yau a wani gidan talabijin na ƙasa. Ana tuhumar Anjarwalla da kuma Tigran Gambaryan da ana akan zargin su da ƙin biyan haraji da kuma almundahanar kuɗin gwamnatin tarayya. An kama mutanen biyu ne tare da tsare su a ranar 28 ga watan Fabrairun bana. Rundunar tsaro ta Civil Defense a jihar Zamfara ta yi holin wasu mutane huɗu wanda suka haddasa tashin husuma a yayin idin karamar sallah da aka yi ranar 10 ga watan Afrilu a birnin Gusau na jihar Zamfara. Kakakin rundunar Iko Oce, a lokacin da yake holan mutanen da ake zargi, ya ce sun yi yunkurin tada zaune tsaye a filin masallacin Idi a yunkurin su na yin ramuwar gayya kan 'yan ƙungiyar 'yan Arle waɗanda suke aikin haƙar zinare a jamhuriyar Nijar. A nan kuma, a yunkurin shi na ganin an rage cunkoson fursunoni, babban mai shari'a ta jihar Ogun Mosunmola Dipeolu ya yi wa wasu fursunoni guda uku afuwa. An saki Joseph Apan da Nureni Oladosun da kuma Babatunde Fabeyi a yayin ziyarar da Ibelu ya kai gidan gyaran hali na Ilaro da ke Ilaro a ƙaramar hukumar Yewa ta Kudu a jihar. Ya ce hakan zai taimaka wajen rage cunkoson fursunoni a cikin gidan gyaran halin, yana mai cewa jihar ba za ta bari ta rasa fursunoninta a sakamakon cunkoson da ake samu a cikin gidajen gyaran halin ba. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya kira da a samar da kasafin kuɗi na ma'aikatar don inganta ayyukanta. Idris ya bayyana hakan yau a Abuja a lokacin da ya tarbi mambobin kwamitin majalisar wakilai kan yada labarai a wata ziyara da suka kai masa. Ya ce kasafin kuɗin ma'aikatar baya isa wajen gudanar da ayyukanta na sanar da 'yan Najeriya ayyukan da gwamnati take yi da kuma manufofin da ta cimma. Ministan ya kuma kira ga 'yan majalisar da su duba akan al'amarin don tabbatar da ganin ma'aikatar tana gudanar da ayyukanta yadda ya kamata. An ba da shawarar saka dokar ta ɓaci a ɓangaren yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a tsakanin mata da kuma matasa. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin shugabar kwamitin majalisar wakilai mai kula da harkokin mata, Kafilat Ogbara. Ta yi wannan kiran ne a yayin wani taron ƙarawa juna sani na shiya arewa ta tsakiya na yini biyu da aka shirya kan yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a tsakanin mata da kuma ƙananan yara. A cewarta, majalisar na buƙatar samun haɗin kan masu ruwa da tsaki domin daƙile matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar nan. A nan ma, a wani yunkuri na daƙile matsalolin rashin samun abinci mai gina jiki, gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na samar da matakai don inganta samar da abinci mai gina jiki a Najeriya. Ministan Lafiya Ali Pate ya bayyana hakan ne yau biyo bayan kammala taron ƙaddamar da wani rahoto akan abinci na kwanaki 2 da aka yi a Abuja. Pate ya jaddada buƙatar da ke akwai na jin yanayin haɗin gwiwa da sarakunan gargajiya a faɗin jihohi domin aiwatar da shawarwarin da aka bayar a cikin rahoton. Ministan Noma Aliyu Abdullahi ya bayyana cewa tsananin matsalar rashin abinci mai gina jiki tare da bayyana mahimmancin da ke da akwai wajen samun ƙarin hannun jari a ɓangaren noma. Cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da wayar da kai ta bayyana shirinta na ci gaba da gudanar da wani shiri na inganta kula da lafiyar masu ɗauke da juna biyu da ƙananan yara a nan jihar Kano. Shugaban cibiyar, Comrade Dr. Ibrahim Zikrillah, ne ya bayyana hakan a yayin kammala taron manema labarai kan kaddamar da shirin wanda aka kammala a ƙarshen watan nan na Afrilu, inda ya ce makasudin shirin na da manufar magance mutuwar mata masu ɗauke da juna biyu a lokacin haihuwa. Ya ce shirin zai mayar da hankali kan aiwatar da dokar kula da lafiyar mata masu ɗauke da juna biyu da ƙananan yara kyauta a nan Kano wanda aka amince da ita a bara.
Alhamdulillah, mun sake samun renewal ɗin wannan project ɗin, wanda shi ma za mu fara shi ne wannan shekara, kuma za mu gama shi in Allah ya yi da zuwa 2027 daga support ɗin da muka samu daga Zero KHZ. Muhimmancin ci gaban wannan project ɗin shine na implementation ɗin wannan free maternal child health care. Zaka ga a gwamnatance akwai dokoki da yawa wanda ba a aiwatar da su ba. To mu muna son mu ga cewa an aiwatar da wannan, shine muhimmancin ci gaban wannan project ɗin.
Daga nan sai ya kira ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisar zartarwarsa da su ba da kulawa ta musamman wajen aiwatar da dokar. Rashin gogaggun malamai da kuma rashin yin cikakken shiri daga ɗalibai da ma yadda suke dogara da yin satar jarabawa da sauran wasu dalilai na daga cikin abubuwan da suka haddasa faduwar jarabawar samun gurbin shiga manyan makarantu ta ƙasa UTME ta shekarar bana da aka kammala kwanan nan. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin Dr. Auwalu Halilu, shugaban gamayyar ƙungiyoyin rajin samar da ilimi ga kowa a jihar Kano, a lokacin da yake tsokaci akan yadda hukumar JAMB bata sanar da wanda ya fi cin jarabawar JAMB ta bana ba. Idan za a iya tuna, hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta saki sakamakon jarabawar UTME da aka kammala, inda kaso 76 cikin 100 suka samu maki ƙasa da 200, sai kuma kaso 24 cikin 100 da suka ci maki 200 zuwa sama, yayin da kaso 4.2 cikin 100 suka ci maki 250 zuwa sama, sai kuma kaso 0.5 cikin 100 da suka samu maki 300 zuwa sama. A ganawarsa da wakilinmu Dr. Awwal Halilu ya shawarci ɗalibai da su ƙara ba da himmar yin karatu ba wai kawai domin cin jarabawa ba, sai don su kasance masu sha'awar yin karatun. Babbar kotun jihar Kano a yau ta ɗage sauraron ƙararraki uku da ke da buƙatar dakatar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje zuwa ranar 27 ga watan Mayu. Masu ƙarar Haladu Gwanjo da Laminu Sani Barguma ta bakin lauyansu Ibrahim Sa'ad sun shigar da buƙatar a gaban kotun domin nuna goyon baya kan ƙarar da suka fara shigarwa gabanta a ranar 16 ga watan Afrilu. Masu ƙarar waɗanda suke ikirarin su ne shugaba da sakatare na jam'iyyar APC a mazaɓar Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa na neman kotu ta yi ƙarin haske kan ƙwarya-ƙwaryan hukuncin da ta yanke na jingine dakatarwar da aka yi wa Ganduje. Mai shari'a Usman Ya Abba ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 27 ga watan Mayun bana. Mai shari'a Inyang Ekwo na babbar kotun tarayya a na Abuja ya sanya ranar 30 ga watan Mayu domin yanke hukunci akan karar da shugaban Miyetti Allah Kautal Hore Bello Bodejo da ke tsare ya shigar. Ana zargin Bodejo da kafa rundunar tsaro ta kabilar Fulani ba bisa ka'ida ba domin bunƙasa ta'addanci, kuma ya kasance a hannun hukumar leƙen asiri ta DIA. Da yake gabatar da buƙatar tasa, lauyansa Ahmad Raji San ya roƙi kotun da ta bayar da wanda yake karewa beli sakamakon rashin lafiyar da yake fama da ita zuwa take masa haƙƙinsa na ɗan adam. Amma kuma gwamnatin tarayya ta bakin lauyanta ta buƙaci kotun da ta yi watsi da waɗannan buƙatun akan cewar tuhume-tuhumen da ake wa Badejo na da alaƙa da tsaron ƙasa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta gurfanar da tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Kwara Ademola Banu bisa zarginsa da wawushe naira biliyan 1 da miliyan 22. Ana tuhumarsa da haɗa baki tare da karkatar da kuɗi a zamanin gwamnatin Abdul Fattah Ahmad tsakanin watan Mayun 2011 zuwa Mayun 2019 a lokacin da yake riƙe da matsayin kwamishinan kuɗi. A wata sanarwa da shugaban sashen sadarwa na hukumar EFCC Dele Oyewale ya fitar, ya ce tun da farko an tsara gudanar da tsohon kwamishinan tare da tsohon gwamnan jihar Abdul Fattah a ranar 23 ga watan Fabrairun 2024, amma lokacin baya gari. A zaman kotun na jiya, mai shari'a Evelyn Anyadike ta babbar kotun tarayya da ke zamanta a Ilorin ta sanar da cewa mutane biyu da ake tuhuma sun bayyana a gaban kotun. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM.
Daga ƙetare, ana sa ran ƙasar Birtaniya za ta dawo da kusan 'yan gudun hijira 6,000 zuwa ƙasar Rwanda a wannan shekarar. Wani babban minista ne ya bayyana hakan bayan da gwamnatin ƙasar ta wallafa sabbin bayanai akan wannan tsarin. Jimillar na zuwa ne kwanaki bayan kammala shirin hana 'yan gudun hijira da ke tahowa a ƙananan kwale-kwale daga yammacin Turai zuwa ƙasar ya zama doka. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta bayyana a yammacin ranar Litinin cewar ƙasar Rwanda ta amince ta karɓi 'yan gudun hijira guda 5,700 daga ƙasar ta Birtaniya. Daga sauran sassan duniya, 'yan bindiga sun buɗe wuta a wani masallaci a yankin yammacin Afghanistan, inda suka kashe akalla mutane shida. Shugaban wata kabila a yankin Herat ya ce an kai harin a yayin da mutane ke fitowa daga masallaci da yammacin jiya Litinin. Ya ce mata biyu da wani ƙaramin yaro ne daga cikin waɗanda aka kashe. Har yanzu ba a tabbatar da waɗanda ke da alhakin kai harin ba, amma wani reshen ƙungiyar IS da ke yankin sun sha kai wa 'yan Shi'a da ke Afghanistan hari a baya. Yankin yammacin Herat, wanda ke kan iyaka da Iran, ya zama gida ga galibin tsirarin musulmai 'yan Shi'a da ke Afghanistan. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar dai ta ce akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa don tabbatar da tsaron 'yan Shi'a.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce gwamnatin tarayya tana aiki wajen ganin ta rage adadin kuɗin da ake karɓa a matsayin haraji daga hannun 'yan Najeriya. Shugaban ƙasa Tinubu ya bayyana hakan ne yau ta bakin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila, yayin da yake magana a wani taron liyafa da majalisar wakilai ta shirya a Abuja. Ya ce gwamnati za ta samar da tsare-tsare za su tabbatar da hakan ba tare da yin tasiri a kuɗaɗen shigar da ake samu a ƙasar nan ba. Shugaban ƙasar ya kuma kira ga 'yan majalisar da su haɗa hannu wajen ganin an inganta rayuwar al'ummar ƙasar nan.